Shekara 100 abinda muka yi na ƙasar Allah. Sannan na ƙalubalanci duk wani gwamna wanda ake kira gwamna, wanda ya gwamna ko takwas zai yi ko huɗu ko nawa ya ma, da waɗanda annan gaba, na ƙalubalance su yi dashe irin wanda Allah ya ba mu nasara. Saboda haka abin da muka yi, wallahi tallahi, don Allah muka yi shi kawai. A duk zan gala saura. Abin da nake so a fahimta, akwai wata kalma da na yi wadda ana ganin kamar na yi ganganci, bai ganganci ba. Na roƙi Ubangiji lokacin da na hito 2011 cewa Allah, wannan mulki da nake nema, in ba don ka ba, kar ka bani. Wannan kalmar ta taimake ni a duk inda an ka zo ga dukiyar al'umma, ɗauki biro zan tura da kalmar. Saboda haka ne Allah ya ba mu nasara ga inda muka kai muka kai. Saboda haka tunanin cewa wani yana da wata hikima da zai wani ingije-ingije ko wani ture-ture ko wani zagon ƙasa, to ya sani cewa mu wala haula
wala quwwata illa billah.
Zuwa yau na ƙalubalanci mahukunta waɗanda suka ga cewa an aiko da amana al'ummar jihar Zamfara, Abdulaziz Yari ya mai da tashi. Na ƙalubalanci duk wanda ya san akwai haka ya rufa mana asiri, na roƙa kada Allah ya rufa mana asiri. Duk wanda ya sani cewa yau ga dukiyar al'ummar jihar Zamfara ta zo, yau na juya ta, nasa biro na mai tawa a Najeriya ko a waje ko a wani wuri, na roƙi Allah in ya rufa maka, Allah shi rufa.